سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحدثنا ابن المثنى وابن أبي عمر قال ابن المثنى حدثنا عبد الوهاب، شي ابن المثنى شي عبد الوهاب يا باش الأبار قال سمعت يحيى بن سعيد، يتي ناجي يحيى بن سعيد يقول أنا cewa أخبرني أمرا، أمرا تباني labari أنها سمع عائشة، ita Amra ta ji Aisha تقول tana cewa lamma da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibi wato daga sauran ƙofofi, ina dibin shakil babu, wato inda tsayan ƙofa ta tsage inda nake kinkan annabi cikin mutane. Kun gane? Wato tana cikin gida amma tana iya cinkan shi da inda abin nan ƙofa ta tsage. Fa ta hu rajulun, sai wani mutum ya zo masa. Fa qala ya rasulullah inna nisaa Jafar, wato ya manzon Allah ƴaƴan Jafar, kun san Jafar dan amin sani. Wa zakara buka'ahu ne ambaci kukan suna can suna ta kuka. Fa amarahu an yadhhaba fa yanhahunna, sai ya ce tahi ka hana su, ya umarce shi ya tahi ya hana su kukan. Fa dhahaba, mutumin ya tafi. Fa ta ba kana ya koma wurin annabi. Fa zakara annahun lam yutinahu, sai ya ambata cewa wato ya ta ya hana su amma ba su yi mai da'a ba, su bi ba. Fa amarahu thaniya, ya umarce shi na biyu ce ka gaya musu bari an yadhhaba ko wa ya umarce na biyu an yadhhaba ya tafi fa yanhahunna ya hana. Fa dhahaba, shi mutumin ya tafi, kuma ta sana ya koma ma annabi. Fa qala wallahi laqad garabna ya rasulullah, ya manzo Allah na sun rinjaye mu, mun hana su sun yi rinjaye mu suna ta kuka. Qalat Aisha tace fa za mata anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sai ita Aisha ta riya cewa annabi ya ce idhabu fa hasu fi abwahihin mun tara kai ka ɗebi turbaya ka zuba ga fuskar su, ka zuba ga bakunan su, ko wace inda buɗe baki tana kuka zuba turbaya ciki. Qala Aisha, Aisha tace fa qultu, sai nace argamallahu anfaka, kai wannan mutum mai zakwa yana kawo ƙarar waɗancan, Allah ya turmuza hancin ka ga ƙasa. Wallahi ma tab'alu ma amarka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kada ka aikata abin da manzo Allah ya umarce ka, ka ɗebi ƙasa ka je ka zuba musu ga baki. Kun gane ko? Wa ma tarakta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al'ana'i, sannan abin nan baka bar manzon Allah da wahala ba, ka tau kana faɗa masa kana ƙara sa shi cikin bakin ciki, baka kyalewa har a gama.
Ko bai gaya musu annabi ne ce su bari ba.
Ko a to ko ya gaya musu dai abin ne kuma shi ƙara.
Abin da yake ji kuma.
Ka gane annabi na cikin bakin ciki, sannan kuma waɗannan an ce su bari sun ƙi bari, sannan kuma yana ta komawa yana faɗa. An ka ce sai ka ɗebi ƙasa ka zuba ga bakin su, sai ce wallahi in kai haka nan Allah ya sa hancin ka ga wuta, ga abin nan ya turmo za shi ga ƙasa. Kun gane? حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير حول السند وحدثني أبو الطاهر أخبرنا عبد الله بن وهب عن معاوية بن صالح حول السند وحدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي حدثنا عبد الصمد حدثنا عبد العزيز يعني ابن المسلم، يعني عبد العزيز ابن المسلم، كلهم عن يحيى dukan waɗannan sun rawaito daga Yahya ibn Sa'id bi hadha al-isnad, kuma wannan isnadi da an ka ambato kuma sun kawai da hadisin kamar yadda yake. Wa in hadisi Abdul Aziz, amma ga riwaya Abdul Aziz ma tarakta Rasulullah, Aisha tace kai Allah ya turmuza hancin ka ga wuta, baka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayi cikin wahalar da yake ba, kan nan ka tauka kara masa kace matan dan uwansa sun yi kaza sun yi kaza, baka da hankali. Kun gane? حدثني أبو الربيع الزهراني حدثنا حماد حدثنا أيوب عن محمد عن أم عطية قالت أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع البيعة، wato annabi ya wa mata bai'a. Yace wato ita wannan mata tana cewa Ummu Atiya annabi ya yi mana mubaya'a, cikin mubaya'a da mi an mubaya'a? Eh, nuna goyon baya, amma asali ne daga ciniki, domin mutum wato kamar ya sai aljanna ne da bin annabi, shine mubaya'a. Kun gane? Sun yi ciniki cikin abin da an ka aza musu gashi Allah na nuha, kada mu yi kuka in mutum ya mutu. Kun gane?
Akan wakalla.
Eh.
Ni na zo da wata fatawa.
Wace iri? Ta haɗu da waɗannan da muke?
Eh, ta kusa dai.
To ka yi hankuri in mun kare kai ta.
Akan kalla ni matafi ne daga ɗan bata.
Ko da daga ɗan abin nan ɗan abin nan.
Ja.
Ka tsaya ka saurari karatu ba ka kuma ɗan bata ba.
Ya
To fa ma wa fad minna imra'atun, wato babu wata mace wadda ta cika alkawali ba annabi ya yi musu mubaya'a na cewa kada a yi kuka ba. Sai ta ce annabi ita Ummu Atiya ta ce wato duk annabi ya amshe mubaya'a gare mu kada mu yi kuka cikin abubuwan da ya ce kar mu yi. To duk matan nan ba wadda ta cika wannan alkawali illa hamsin, sai mata biyar kawai. Na ta farko Ummu Sulaimin, sannan Ummul Ala'i wa umnatu Abi Sabra, imra'atu Mu'ad, matar Mu'ad, aw ibnatu Abi Sabra ko diyar Abi Sabra, wa imra'atu Mu'ad. Da waccan biyar kenan ko? Su ɗaya sun ka cika alkawali, saura wanda duk watan wani ɗanta ya mutu ko wani ubanta ya mutu sai ta kama kuwa. Domin mata an sanya musu tausayi da rashin hankuri don su ji daɗin tarbiyyar ‘ya'ya. Kun gane? حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا أسباط حدثنا هشام عن حفصة عن أم عطية قالت أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في البيعة. النبي يا كربا غريم يا دوكي الكولي غريم غيمي مبايعة الله ta nuhuna Allah na nuhuna ne kada mu yi kuka akan mamaci da sauti. Allah na nuhuna la nan
In shi annabi ya ce ala ta nuhuna.
Allah ta nuhuna, eh, kada ku yi bacci, kada ku yi kuka. Fa ma wa falmin na ba wadda ta cika alkawali gairu hamsin sai biyar. Min hunna Ummu Sulaimin, daga ciki akwai Ummu Sulaimin, sauran huɗu bata ambace su ba. Kun gane? Wa hadathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb wa Ishaq ibn Ibrahim jami'an, su duka sun ruwaito an Abi Muawiya. قال زهير، زهير يتي حدثنا محمد بن حازم حدثنا عاصم عن حفصة عن أم عطية قالت، أم عطية تتي لما نزل هذه الآية، lokacin da wannan aya ta sauka, yubayi inaka ala shirkin billahi shay'an wala yasinaka fi ma'rufin, wato za su mata za su yi ma mubaya'a ala Allah shirkina, amma da sharadin ba za su gama kowa da Allah ba, ba za su gama komai da Allah ba wajen bauta. Wala yasinaka, ba za su saba ma fi ma'rufin, ga duk alherin da ka faɗa musu na umarnin da kai ba za su saba ma ba. Qala, sai ta ce kana minhu an daga cikin abin da an ka hana akwai abin nan kuka in wani ya mutu. Qala, sai ta ce fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah, illa ala fulanin, ya manzon Allah, sai dai ƴaƴan wani gidan wani, fa innahunna kanu as'aduni, su gidan wani ɗin nan sun taimake ni lokacin da fil jahiliya, lokacin da muke cikin jahiliya, wani nawa ya mutu, sun ka sun ka taimake ni kuka. To yanzu in sun mutu sai in ki ramawa. Fala budda li min an usidahum, ba makawa sai na rama musu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa al fulan, ce to sai su yi wannan. Kun gani, wato ana sauƙaƙawa abin nan.
Za ta biya biki.
Za ta biya buke.
Ko za a bar wannan ya tambaya sa?
To yi tambaya.
A karan kallahu, a garinmu babu masallacin Juma'a a Ɗanbatta. Dole sai mun biya kuɗin mota zuwa Kazaure za mu yi sallar Juma'a.
Mil nawa ne?
Ya kai mil 20.
A juma'a ta waje gare ku. In mutum na garin da babu juma'a, tsakaninsa da garin juma'a ya kai mil 3, ya tsara mil 3 ko ɗan kaɗan, to juma'a ta faɗi gare shi. Ko gona a gare ka fiye da mil 3 ko kuma mil 3 daga garin ku, in kana can juma'a ta faɗi.
A karan kallahu, akwai masallacin Juma'a na amma na 'yan Tijjaniya ne.
Na yan Tijaniya, to ku ba ku yin naku, ku karantar da su su yan Tijaniyar, ku nuna musu daidai ne mutum ya ce ga wani mutum ya samu wani abu daga Allah, har in an karanta shi an fi annabi lada har sau 70. In mutum an ka ce masa ga wani ya samu wani abu, in ka karanta shi kahi baban ka sau 10, Zai karɓi abin nan? To balle a ambaci annabi. Wanda ya yarda da wannan abin nan, wannan ra'ayi, in an ka samu an kashe ƙara ga alƙali, an ka tabbatar da shaidu, ko ya ce na tuba daga yanzu, to sai an kashe shi. Kun gane? Domin wanda ya nuna ya yi annabi, ko da da kan aka yi ne, to bai da uzuri, hukuncinsa kisa. Ba ma annabi Muhammadu ɗaya ba, dukan annabawa. Kun gane? Wato ba abin wasa ba ne.
To akan kallahu, zai yiwu idan mutum bai da kuɗin mota?
A'a, duk wanda yake ganin ana karanta wani abu wanda ba annabi ya zo da shi ba a fi shi, to wannan ba abin sa sallah. Ka gane? To madalla.
Allah saka da
Su akar jama'a ba ta waje ba akan su yanzu dai.
Sallah juma'a ba ta waje ba akan su, sai kuna iya sallah azhar.
Ana iya yin sallah azhar.
Kuna yin sallah azhar. Amma ku yi ƙoƙari ku yi masallaci, in kun kai abin nan mutum 40, to kuna yin sallar juma'a.
Ba mu kai 40 ba.
To Allah ya shirye da ku da sauran mutane, ya shirye da mu gaba ɗaya. Bismillahir Rahman, ka gane? To Bismillahir rahmanir rahim. حدثنا يحيى بن أيوب حدثنا ابن علية أخبرنا أيوب عن محمد بن باب نهي النساء عن اتباع الجنائز. Wato mata in za a kai mutum kabri, to an hana mata su raka wanda za a kai wurin kabri. Wa ghasl mayit, kuma za a yi magana yadda ake wanke mamaci cikin wannan babi. To shine ya ce haddathana Yahya ibn Ayyub haddathana ibn Ulayya akhbarana Ayyub an Muhammad ibn Sirin qala qalat Ummu Atiya, Ummu Atiya ta ce kunna nunha an ittiba'il janaiz, mun za mu mata ana hana mu ga bin jana'iza, in za a kai kabri to mu mata ba za mu bi ba. Kun gane? Walam yu'zam alaina, amma ba ce tilas ba. Saboda haka wato yana yi wa uwa ta bi ɗanta, ko kuma abin nan yar uwa tana da ɗan uwanta abin nan ta bi, amma da sai su tsaya daga baya. Kun gane? Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Abu Usama hawala sanad wa haddathana Ishaq ibn Ibrahim akhbarana Isa ibn Yunus kilahuma dukan su an Hisham, sun rawaito daga Hisham, shi kuma an Hafsa an Ummi Atiya qalat, ita Ummu Atiya tace nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu ga bin janaizoji, ba mu raka janaza zuwa kabri. Walam yuzam alaina, amma ba tilasta an ce haram ba ne, wato makaruhi ne kawai. Kun gane? To a sai abin nan wankin mamaci. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Yazid ibn Zurai an Ayyub an Muhammad ibn Sirin an Ummi Atiya qalat dakhala alaina an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya shigo gare mu, wa nahnu nagasul ibnatahu, alhali mu muna wankewar diyar shi, wato abin da ta rasu, wato Zainab ko. Faqala, sai annabi ya ce gisilna ha, ku wanke ta salasan sau ko ta gaba sau uku, aw khamsan ko sau biyar, aw akthar ko abin da fi haka nan yawa, min zalika akthar min zalika, abin da fi haka nan yawa. In ra'aytun zalika, in kun ga ya kamata a ƙara, wato hakuna yin abin da fi biyar, ko bima'in ku sa ruwa wa sidirin, sannan wanka na biyu a sa magariya. Kun san magariya ko? Wato sai a sa ta cikin abin nan, domin in ta jika cikin ruwa an ka samu mamaci, to tana hana jikinsa rubewa nan da nan. Ganye. Waj'alna fil akhirati kafuran, sannan wanki na ƙarshe ku sa turaren kafur. Kun gane? Aw shay'an min kafur, ko ku sanya wani abu na kafur, domin wato yana sa jiki ya tsane. Fa idza fargatunna, in ko kun ka kare, kun ka wanke, kun ka sa ta cikin tufafi, fa adinanni, ku sanar da ni in zo. Falan ma fargana, ita wato Ummu Atiya tace lokacin da muka kare, azanna, sai muka tai muka gaya masa. Fa alqa'ila na hikiwa, sai ya ɗebo abin nan madaurin gyautansa ya jeho muna. Fa qala ashirna ha iyahu, ku sanya mata ga jikin, ku sa shi ga jikinta, wato don abin albarka. Wannan ya nuna kenan ya halatta abin bawan Allah a sa tufafinsa ga abin mamaci, wato abin nan don neman albarka shi. Kun gane?
Karam kalla.
Eh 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 eh
Kaman ƙabilu da suke bi da matan nasu da abin nan, musulman ne ba. Kawai zuwa asibiti ɗauko wani su ma sun je.
A'a, in ya zan ya mutu maza maza ɗaya za su ɗauko shi.
Muna so ka ƙara bayani ne.
To.
Na tarar da su za su yi wanka ne, amma da matan da mazan duk suna sun tsiratar da shi, sai da na ba su magana da kyar wa'an suka fita, wa'an kuma suka abin nan da kyar suka.
To ka kyauta ku zan yin haka nan. Wanda duk ya ga wato abin da baya da kyawu baya halatta ya ƙyale, sai ya gaya ma mutane. Wa fihi jawazu takfinul mayyiti fi thawbi rajul, kuma ya nuna ya halatta a sa mace cikin tuha irin na namiji wajen likafani. Kun gane? Haka nan tabarrukan bihi, wato abin nan yali sha'ar al-jasad, wal hikmatu fi ish'ariha bihi tabarrukuha bihi, fa fihi tabarruku bi athari salihin. Wato ko ba annabi ba, inda mutum salihi ne yana yi wa kasa tufan shi ma albarka wali ba su inda tufafin su. Kun gane?
Akar makalla, wannan baki ana yin bakwai ko biyar.
Eh. Yana nan ta abin nan.
Da za mu gane akwai wani bambancin girma da tsakanin ɗawa da aka ce ya samu wani abin shi ya sawa wani.
Cewa an kai salihi, in mutum salihi ne ana iya amfani da tufafinsa don neman albarka.
Za a yi haka kan gane su.
To abin da ya bayyana ba shi muke gani ba, annabi shi wannan wahayi ne, amma sauran mutane gwargwadon yadda ka gani. Ba a binciken mutum, abin da an ka gani gare shi shi za a yi aiki da shi. Kun gane? Kullum in an ce abu kaza bai da kyawu, abin da ya bayyana, amma ka san zuciyar mutum. Kun gane? Matuƙar mutum bai saba ma addini ba, to baka da iko kai mai mugunyan magana. Amma in ya saba kana iya cewa kaza bai da kyau don shi gyara, ba don ka walakanta shi ba. Kun gane? To.
Yace akwai iyaka game da
Eh. Wani abu na kafur, shay'an, wato ya ce kafur ko shay'an min al-kafur. Eh.
An iyakance iya abin da za a iya sawa ga shi mamaci don neman wannan albarka, kamar ko a ce riga ko kuma kai ya kasa kaza, kai ya wuce kaza?
A'a, ba kayyade ba, tunda neman albarka na biyu da ya sauƙaƙa. To sannu.
A wasu abubuwan da
To ka yi hankuli har mu ƙare. Tsara suka ba mai karantawa. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Yazid ibn Zurai an Ayyub an Muhammad ibn Sirin an Hafsa binti Sirin an Ummi Atiya qalat masharnaha thalathata kunin. Ita diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda an ka wanke za a abin nan bayan ta rasu. Wato mun abin nan mun kice kanta, mun yi tsoro uku, guda nan, guda nan, guda gaba. Eh, gashin. Kun gane ko? Kun san mis abin nan kitso. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas hawala sanad. Wa haddathana Abu Rabi az-Zahrani wa Qutaybah ibn Sa'id qala sukati haddathana Hammad hawala sanad. Wa haddathana Yahya ibn Ayyub haddathana Ibn Ulayya kulluhum an Ayyub, dukan su daga Ayyub an Muhammadin an Ummi Atiya qalat, ita Ummu Atiya tace tuwfiyat ihda banatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi mata ta rasu. Wa fi hadithin, wato ya ci gaba kenan har ya kai ƙarshe. Wa fi hadithin Ibn Ulayya, ga hadisin Ibn Ulayya qala tace atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo muna, wa nanu ga silumnatahu, mu muna wankewar diyarsa. Wa fi hadithi Malik, ga hadisin Malik qala tace dakhala alaina Rasulullah, manzon Allah ya shigo gare mu hina tuwfiyat ibnatu, lokacin da diyar shi ta rasu. Bi misal hadisi Yazid, ta ci gaba kenan kamar hadisin Yazid ibn Zurai. Kun gane? An Ayyub an Muhammadin an Ummi Atiya, wato hadisin dai shine ille kawai bambancin kalmomi da masu riwaya sun kasaba. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Hammad an Ayyub an Hafsa an Ummi Atiya binahawi kamar dai wannan, gair annahu qala thalathan, sai ya ce ku yi mata wanka sau uku, au hamsan ko sau biyar, au sab'an ko sau bakwai, au akasa ko abin da fi yawa min zalika. Amma malamai suna ganin makaruhi ne a wuce tara. In ra'aytuna zalika, in kun ga ya kamata a ƙara akan bakwai ku yi. Wa qala Hafsa, sai Hafsa tace ita kuma an Ummi Atiya waja alna ra'saha thalathata qurunin, mun ka sanya kanta wato tsoro uku.
An shace kan ne an
Ba sai an shace kai ba, bayan kana ayi kitson abin nan, wannan da wannan da wannan, wato kenan kowane gefe guda gaba guda.
A wankewa ana abin nan ana bambantawa. Wannan daban wanke sai an yi mata wanka abin nan a sa ruwa sannan a sa magariya sannan na ƙarshe wanka na ƙarshe a saka kafur. To canza.
Matsala ce akan
Ta taron kamar yar uwarka.
ba ma aure.
To tana son ka kenan.
To Allah ta bana.
Kai kana son ka ga wani kusa gare ta?
A bana son wani.
To.
Saurara jama'a.
Eh, haramun ne amma ɗabi'ar rai fa. Inda ba ta san shi ko mata nawa ya ta damu.
Sai Allah ta mana in sai mu samu canji da ita idan dai na mutu.
Yi lallashinta.
In na lallashe ta ba ta yarda.
Duk da haka ita lallashi ba ta wani abu.
In na ba ta ba za ta yarda.
Duk da haka da abin nan babu ƴaƴa.
Akwai yaya
To ka gani ba ka kulle ƴaƴan nan.
Ina kuma idan na tashi zan sake ta, sai mahaifiya ta hana.
A mahaifiyarka ta yi ka hankali.
Haka ba. To amma ai abin yakan kai dole.
Duk da haka ya hankali.
Shekara 3 yanzu.
Ita lallashinta. Da ɗauki wannan ƙasar ka kai ka ba ta.
Alaga ta malam, to shekara 3 yanzu ba ma yin aure da ita.
A'a, ba kuna nan da aure ba ku dai saduwa.
Eh, ba ma saduwa da ita.
To shine abin nan.
Ai shi ne idan alaga ta malam, idan mun samu wani shiri za mu sadu da ita, ba wani gyara da za a yi.
Babu wani gyara, matar ka ce. Illai kawai dai ka yi mata abin da ya bata mata rai.
Haka.
Ka gane?
To alaga ta malam, nakan ba ta baki amma kuma ba ta yarda.
Duk da haka ya lallashi.
Alaga ta malam. To dama abin idan mun
Wanda ka zauna da shi shekara 20 da 'ya'ya daidai ne ka sake shi?
Ba daidai ba ne.
Ya tafi ina?
Shi ne dama a wajen idan daidaitawar ko da za mu sami daidaituwar juna babu laifi da gyara.
Eh, babu lai, babu wani auren da za a yi wannan wancan yana nan.
Allah saka da alheri.
To madalla. Eh.
Ba ila'i a cikin lamarin an shekara 3.
Ai ita ta hana ba shi yake ba. To Bismillahir rahmanir rahim. Muna da yawan gasar mayyiti. Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id hadathana Hammad ana Ayyub ana Hafsa ana Ummi Atiya binahu kamar wannan hadisi. Gaira annahu qala, sai dai ya ce talasan a wanke sau uku, aw khamsan ko biyar, aw sab'an ko bakwai, aw akthar ko abin da fiya min zalika in ra'aytun zalika in kun ga haka nan. Fa qala Hafsatu an Ummi Atiya waja'alna ra'saha thalathata quruni, mun ka sanya kanta wato tsoraye uku. Wa haddathana Yahya ibn Ayyub haddathana ibn Ulayya wa akhbarana Ayyub qala, shi Ayyub ya ce, wa qala Hafsa, Hafsa tace an Ummi Atiya, ta rawaito daga Ummu Atiya, qala tace igasilna wato annabi ya ce ku wanke ta wutiran, wato wutiri ko uku ko biyar, wato salasan uku au hamsan ko biyar au sab'an ko bakwai. Qala wa qala Ummu Atiya, sannan shi mai ba da labari ya ce Ummu Atiya tace mashadna ha, sai mun kai mata kitso salasatu qurunin, wato abin tsoro uku. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد جميعا عن أبي معاوية قال عمرو يتي حدثنا محمد بن حازم أبو معاوية حدثنا عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت تتي لما ماتت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، لوكتين زينب ديان منزون الله ترسو، قال لنا رسول الله، سي منزون الله يتي منا اغسلنا wanke ta wutiran mara, kun gane, aw khamsan ko biyar, waj'alna salasan biyar aw khamsan ko uku ko biyar, waj'alna kusanya fil khamis daga ta biyar kafuran aw sha'am min kafurin, ko kusanya wani abu na kafur. Wannan ya nuna kenan an hisan mata su wanke mata ko da miji na nan, abin nan an hisan mata su abin, amma in ya ce shi zai wanke shi adda haƙƙi. Haka nan miji in ya mutu mata adda haƙƙin ta wanke shi, sai in ta yarda maza su wanke. Fa idza gasaltunna gasaltunna in kuka wanke ta, fa'alimannani ku sanar da ni, in kun gama yi mata wanka ku sanar da ni. Qalat fa'alamnahu, mun ka sanar da shi nace mun kare. Fa ana hikwa sai ya ba mu abin nan madaurin abin nan gyautansa.
Wa qala ashirna, ya ce ku yi ƙoƙari ku sanya shi ga jikinta, ga fatar jikinta, ashirna ha iyahu, ku sanya shi ga jikinta, wato don ta samu tabarruki. Kun gane? To wa hadathana amrun an naqid, hadathana Yazid ibn Harun, akhbarana Hisham ibn Hassan an Hafsa bint Sirin an Ummi Atiya qalat, tace atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu ghaslu ihda banati, manzon Allah ya zo muna alhali muna wankewar ɗayan ƴaƴansa da nan mutu. Fa qala, sai annabi ya ce gasilna, ku wanke ta witiran mara, khamsan biyar, aw akathar ko abin da fiya min zalika daga haka nan. Bina hadisi Ayyuba ya ci gaba dai har ya kare kamar yadda hadisin Ayyuba yake da Asim. Wa qala fil hadisi, kuma ya ce cikin hadisin, qala fala farna sha'ra, sai mun ka kice gashinta salata ko salatatan uku a talatin, wato kenan ko ne muka kasa amina kashi uku. Kun gane? Karnai ha, wato kenan tsoron ta biyu, wa nasiyata ha da ta goshi, nasiya gashin goshi, da wannan da wannan. Kun gane?
Gata malam.
Eh.
Wannan hadisi da karanta yanzu ya gwada manzo Allah ya ce a wanke ta mara.
Eh.
Ɗazu kuma ka ce wasu malamai suna gani makaruhi ne a wanke mutum abin da ya tara.
Eh.
Da wani hujja ne wannan kuma?
Domin ya ce uku ko bakwai
Ko abin da ya
ko abin da fi haka nan. To in an kai to makaruhi ne a wuce nan, don sai an kai sha da yake nan. Ka gane? Wannan fahimta malamai ce ba ta kuma ba hadisi ba ne. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Hushaym an Khalid an Hafsa binti Sirin an Ummi Atiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara, wa manzo Allah haisu amara, wato lokacin da ya umarce ta an ta gasila ibnata, ta wanke diyarsa. Qala laha, ya ce mata ibda'na bi mayamin, ku fara da damanta, gabobanta na dama, wa mawadi alwudu'i, da wuraren alwala, min ha daga cikin jikinta. Wato in za a fara wanka, wato in an kai gehe na dama, gehe na hagu, har ƙasa. Kun gane? Kuma an hi son sai an fara yi mata alwala ta kwan wuraren alwala sai ki fara wanke, sannan bayan kana fara da na sama, sannan na dama bisa ga na hagu. Kamar wankan janaba. To haddathana Yahya ibn Ayyub wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Amr an-Naqid, kulluhum an ibn Ulayya, dukan su sun rawaito daga Ibn Ulayya. Qala Abu Bakar, Abu Bakar ya ce haddathana Isma'il ibn Ulayya an Khalid an Hafsa an Ummi Atiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zon Allah qala lahunna, ya ce musu su masu yi mata wanka, fi gasal ibnati, ga wanke wadiyarsa, ibdana bi mayamini ha, ku fara da abin nan gabubanta na dama, wa muwadi'il wudu'i min hada, wuraren alwala na daga ta fara da su. Kun ga mayamin gabubuwan dama daga yumnu, yumnu albarka, masha'im kuma na hagu, nan ne abin nan da shi ake kama ruwa da wane ne dan na shi'umci ne. Kun gane?
Littafi ya faɗi yadda ake wanke mata mai ko kuma yadda za a yi mata.
Eh.
Su ma maza haka ne?
Yana nan tafiya da za a wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai rage ba, yi hankuri. Wa haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn, wato shi wannan takafinul mayyit, mai da kafani wa mama abin nan, wa mamaci likafani. To shine ya ce haddathani Yahya ibn Yahya at-Tamimi wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Abdullah ibn Numair wa Abu Kuraib, wal lafzu li Yahya, amma lafzi na Yahya ne, wato na farko. Qala Yahya, Yahya ya ce akhbarana, wa qala al-akhar, saura su ko ba su ce abin akhbarana ba, sai suka ce haddathana. Da haddathana da akhbarana duk ma'ana su guda, amma su masu hadisi ko lafzin da ka taho sai an faɗe shi. Kun gane? Domin lafzi yana yiwa iri guda ne, wa abin nan ma'anar shi guda, amma guda ya ɗan ɗara guda. Kamar kana magana da mutum ka ce babanka ya min kaza, ko kuma ka ce ubanka ya min kaza. Kaga ubanka ya min kaza zagi ne ko, amma duk gashi ma'anar su guda. A shi kenan canzawa kalmomi yana canza ma'ana. To haddathana Abu Muawiya an al-Amash an Shaqiq an Khabbab bin al-Arad qala hajarna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah, mun yi hijira Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ɗaukakawa addini. Duk abin da an kai don ɗaukaka addini shi yake ce mafi sabilillahi. Nabtagi washallahi, muna neman yarda Allah. Fa wajaba ko wajaba ajruna ala Allah, la da mu tawajaba ga Allah, wato zai biya mu. Famin naman mada, daga cikin mu akwai wanda yake ya riga ya mutu ya shuɗe. Lam ya kullu min ajrihi shay'an, bai ci komi daga cikin ladar ijarar shi ta duniya ba. Wato ille kawai ya mutu tun bai samu wani abu na duniya ba. Minhum Mus'ab, daga ciki akwai Mus'ab ibn Umair, qutila yawm Uhud, an kashe shi ranar Uhud. Falam yujalahu shay'un, ba samu komi gare shi wanda zai mai likafani ba, yukaffar bihi, wanda za a yi mai likafani ba samu wani abu wanda za a yi mai likafani ba, illa namiratun, sai wani dan abin nan, wani dan zane. Fa kunna idza wada'naha ala ra'si, to shi wannan zane sai mun ka ɗauko mun ka kai shi ga kansa, mun ka ga kansa, kharaja rijlahu, sai kawun su fita, wato bai da girma. Wa idza wada'naha, in mun ka azanya zanen ala rijlaihi, bisa kawunsa, kharaja ra'su, sai kai ne hita ba bai isa ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da uha mimma yali ra'suhu, ku sanya ta wajen kansa, ku rihe kansa da shi. Waj'alu ala rijlaihi izhar, sannan ku samu tsaure, kun san tsaure, wannan itacen tsaure, ku sanya wato ku rihe kafafunsa da shi. Kun gane? Ku riba wannan a wannan lokaci. Wato wannan ya nuna cikin su ba mai wani abu wanda zai kara masa, don inda akwai wani da zai kara masa da zai kara masa. Radiyallahu anhu. Wa minna man aina adlahu samaratu, amma kuma daga cikin mu akwai wanda yake ƴaƴan itacensa sun nena sosai. Wa huwa yuhdibu ha, shina nan shina katsa su yana ci. Ya ce daga cikin su akwai wanda yake bai samu komi ba ya mutu, Allah zai ba shi sakamakon lahira ɗai. Daga cikin mu akwai wanda yake ƴaƴan itacensa na duniya ma sun nena, yana nan yana ɗiba yana ta ci kamin ya kai lahira. Ka gane? Wa hadathana Usman ibn Abi Shayba hadathana Jarir hawala sanad wa hadathana Ishaq ibn Ibrahim. Wannan yana nuna warke nan in mutum ya mutu, wato in akwai halin a yi mai likafani, in yana da cikin dukiyarsa a fara, in ba yadda in da akwai su yi, in babu daga baitul mali. Kun gane? In babu baitul mali fa sai a san shaka nan da abin da ya sauka kawai. To wa hadathana Ishaq ibn Ibrahim akhbarana Isa ibn Yunus hawala sanad wa hadathana min Jab ibn al-Harith at-Tamimi akhbarana Ali ibn Mushir حول السند وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر جميعا صودك عن ابن عيينة شيكم عن الأعمش بهذا الإسناد. ده wannan isnadi nawo kamar hadisin da yawancan. Kun gane? حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب ولفظ ليحيى، لفظ يحيى قال يحيى، يحيى يتي أخبرنا، وقال الآخران ودن biyu sun kace حدثنا. Da أخبرنا ya ba mu labari, حدثنا ya ba mu hadisi, ya faɗa mana labari. Wato حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت كفن رسول الله. To gashi shi manzon Allah an yi mai likafani. Kufina Rasulullahi, an wa manzon Allah likafani sallallahu alaihi wasallam fi thalathati azwabin, cikin tufafi uku, bilin farfaru, suhuliyatun, wato na garin Suhul. Suhul wani gari ne cikin Yaman. Min kursufin, kuma tufafin nan na auduga. Laysa fiha qamisun wala imama, babu riga ciki babu rawani ciki. To babu riga ciki babu rawani ciki, shin da su koko babu? Yana yiwa an yi mai likafani cikin uku, amma banda riga banda rawani, wato sun zan biyar kenan. Koko gaba ɗaya uku ɗayan ɗaya ne, babu riga babu abin nan, saboda haka wato kenan babu abin nan. An lulluɓe shi kawai. Don haka ake cewa in ka bi ra'ayin kowa, wato ana wa namiji har ya kai tufa biyar, riga da abin nan da rawani, to sannan da mayafi uku. Wanda ya ce mayafai ɗaya ne, wato babu riga kenan babu rawani. Amma hullatu a ko fa inna ma shubbiha ala nas fiha, wato hulla ayi asin da asin, tuwahi farfaru duka, riga da wando.
Wato an kawo an sifanta ba mutane fiha anna hashturiya lahu, kamar an sai mata ne li kafana fiha. Ma wato kenan annabi an so masa hulla, wato don a yi mai likafani, amma ba sa ba. Wato rikatul hulla, ita wannan hulla sai an kabata asin da asin shine hulla. Kun gane? An kabarta, wato an kai mai wa kufin fi thalathati azwabi, an kai mai likafani cikin tuwa uku bilin farfaru suhuliyatu na garin Suhul. Fa akhadha Abdullahi ibn Abi Bakar, sai Abdullahi ibn Abi Bakar ya ɗauki waccan hulla. Fa qala la ahbisannaha, lalle zan tsare wannan hulla hata ukafinna fi har ay min likafani cikin nafsi ni kaina, tunda an sauta da manzon Allah ba yi masa ba, ni zan riƙe ta har ay min likafani ciki.
Ala gafarta malam. Wato shi Umar Kawo ba an kashe shi ba ne wajen yaƙi?
Eh.
To likawanin me ake buƙatar da shi?
Yana yiwa ba abin nan ba ya mutu wurin abin nan ba, ya mutu ne bayan an hito, ko da an yi mai miki an hito daga abin nan ya mutu a hanya ba sai ya mai ba. Ka gane? To. Sun makala sannan shi Abu Abdullahi sai ya ce bayan ya ce zai riƙe wannan hulla a yi mai likafani ciki tunda ta manzon Allah ce. Sannan daga baya ya ce laura diya Allahu azza wa jalla li nabiyihi lakafanahu fiha. Sai ce asha na ce za a yi min likafani ciki, wannan ya nuna tunda an sauta don awa manzon Allah likafani ciki amma ba yi ba, to Allah bai yarda awa annabi likafani da ita ba. Tunda bai yarda da a yi mai likafani ciki ba, ni don me zan yi? Fa ba a saboda haka sayar da ita ga wani, wata sadaka bai tabbata kuɗin ta ya ɗauka ya sadaka. Kun gane? Kun gani addini kullum ana son duk abin da annabi yayi shi za ka yi. Wa haddathani Ali ibn Hujr as-Sa'di akhbarana Ali ibn Mushir haddathana Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat, wato Aisha tace udrija Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khullatin yamaniyya, an naɗe manzon Allah cikin tuwahi iri guda, wato hulla ɗin nan asin da asin yamaniya na Yaman. Kanat li Abdullahi ibn Abi Bakar, amma hulla ɗin nan ta Abdullahi ibn Abi Bakar ce. Thumma nurzi'at anhu, sannan bayan kana an ka cire ta, ashe kaga asali shi ya sauta na shi adda ita. Sannan an ka ɗebe ta daga annabi. Wa kufina fi thalathati azwabi, an ka yi mai likawani cikin tuwafi uku suhulin na suhuli ko yamaniya, wato abin nan na garin Sahul yamaniya kuma na Yaman. Laysa fiha imamun, babu rawani ciki, wala qamisun, babu riga. Farafa Abdullahi al-kulla, sai shi Abdullahi wanda adda a wannan kulla ya ɗauki asin asin da asin nashi. Fa qala ukafanu fi, to ni za a yi min likafani ciki. Sun qala, sannan daga baya ya ce lam yukafan fi ya rasulullah, ba wa annabi likafani ciki ba, wa ukafanu fi, ni ko a yi min likafani ciki, ba zan yarda ba. Tunda Allah bai yarda a sa annabi ciki ba, ni ma ba zan yarda a sa ni ciki ba. Wata sadaka bai yayi sadaka da ita, wato kenan wai ya sayar yayi sadaka da kuɗi.
Wannan mai ɗebe khilafa wancan na malamai ba wanda sun kai.
Nami waɗanda sun kace ba da shi ba ya ɗebe. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Hafs ibn Ghiyath wa ibn Uyayna wa ibn Idris wa Abda wa Waki su duka tahawwala sanad. Wa haddathana Yahya ibn Yahya, kuma Yahya ibn Yahya ba mu labarin shi ya ce akhbarana Abdul Aziz ibn Muhammad, kulluhum dukan su an Hisham bi hadha al-isnad, wannan isnadi. Walaysa fi hadithin qissatu Abdullah ibn Abi Bakar, amma babu qissa Abdullah ibn Abi Bakar, sai dai wato an wa annabi da uku amma ba sa hulla ba. Wa hadathani Ibn Abi Umar hadathana Abdul Aziz an Yazid an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salma annahu qala sa'altu Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Aisha matar annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu laha, nace mata fi kan kuffina rasulullah, cikin tuha nawa aka wa annabi likafani? Fa qala fi thalathati athwabin, cikin tuha fi uku, suhuliyatun na garin Suhula. Kun gane farfaru na auduga, an yi son aida na auduga, kada a yi da masu kyawu. Wa haddathana, to sai kuma abin nan tasjinul mayyit ko tasjiyatul mayyit wa taskini wa tahsini kaunihi, wato lulluɓe mamaci in mutum ya mutu kamin a yi mai wanka, wato ana son abin nan a lulluɓe shi.
Za a sa mishi mayafi. Ana buƙatar ko wani sa'i.
Ko sai aimi ana yi ba ɗinke ba. Wa hadathana Zuhair ibn Harb wa Hasan al-Hulwani wa Abd ibn Humayd qala Abd ya ce akhbarani wa qala akharan bi din sun kace haddathana Yaqub wa huwa ibn Ibrahim ibn Sa'ad haddathana abi an Salih an ibn Shihab أن أبا سلمة ابن عبد الرحمن، أبو سلمة ابن عبد الرحمن أخبره يا بعد الأباري ابن شهاب أن عائشة أم المؤمنين، عائشة أبنن أم المؤمنين قالت تتشي سجي رسول الله صلى الله عليه وسلم حين مات بثوب هبرة. Wato an wa an lulluɓe annabi lokacin da ya kaura da tuha na hibra, wani tuha ne fari, an ka lulluɓe shi kamin a yi mai wanka. Saboda haka in mutum ya mutu kamin a tauyi mai wanka ana son a lulluɓe shi kuma ya fuskanci alƙibla. Kun gane?
Yawmal Uhud aka kashe shi abin Mus'ab.
Eh.
Aka kashe shi.
Eh. Yawma Uhud abin nan in ya zan an bai yiwa ya taho da abin nan miki sannan ya mutu daga baya.
A dawo gida.
A'a, ba ko sai an kawo gida tsakaninsu da Uhud, abin nan mutanen Uhud da waɗanda sun ka mutu duk ba can an kai musu likafani ba, wannan tunda an ka taho da shi gida ai kaga ya nuna ba sai mutu ba. Yawma Uhud ne. Ka gane? To.
Suka mutu a Uhud an wuce ta a can.
Waɗanda sun ka mutu Uhud can Uhud an ka turbude su, ko da an kawo su, ko da waɗanda an ka shigo da su cikin Madina, annabi ya ce a mayar da su. Inda mutum ya mutu wato nan ake turbude shi in dai ya tafi dan jihadi ne. Kamar yadda an kaso ƙauyen annabi sallallahu alaihi Sardauna a ɗauke shi a kai wurin daga Kaduna, sai mun ka ce a'a, sai a bashi nan domin ya taho jihadi ne.
Amma idan mutum ya dawo da miki daga gida, daga wurin yaƙi, ya zo da shi gida ko
Za a yi mai wanka kuma a yi mai likafani, a yi mai sallah.
Ni a gani na irin kabilan da suke mutuwa nan wai suna kai wasu garin su.
Menene? Suna kai garin su?
To ai kabilai ne.
Eh, to ai abin nan wato ka ce kabila ko karantar da su.
A gani ba mutuwa su mutuwa ba, suna dawowa nan.
Eh, wato ka karantar da su. Ka yi aikin ka kai? Ni ce ka yi aikin ka, ka karantar da su?
Ba musulmi ba ne.
Eh?
Ba mutuwa ma suke ba. Sai ina ganin an ce da mutum kuma ya dawo ya gan shi a nan ba shi da shi abin da ke.
Ya an hidda mutum ya komo?
Ni dai a gani na.
Bayan ya mutu an ɗauke shi?
Sai sun kai gare su. Amma ni ina garin su. Amma na gani ga cikin yan uwan sai su
Malam ba shi ne.
To. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال سكتي أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر حول السند وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أخبرنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري بهذا الإسناد سواء كما حديث ديدي kun gane? To sai kuma abin nan duk dai abin nan lulluɓe mamaci da kyautata likafani, ga kyautata likafani. حدثنا هارون بن عبد الله وحجاج بن الشاعر قال سكتي حدثنا حجاج بن محمد قال شي حجاج بن محمد يتي قال ابن جري يتي أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر، شي ابن الزبير يا أبن جابر بن عبد الله يحدثنا باللابادي أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب يوما وترانا النبي يا خطبة فذكر رجلا من أصحابه سي أنبتي wani mutum daga cikin sahabban shi kubila wanda yake ya mutu wa kufin an kai mai likafani fi kamnin gairi ɗa'idi, an kai mai likafani cikin likafani wanda yake ba mai tsawo ba, ɗa'ilin ba mai tsawo ba. Wa qubira laylan kuma an ka turbuɗe shi da dare. Fa zajara annabi sallallahu alaihi wasallam an yuqbara rajul bil layli, sai annabi yayi abin nan yayi tsawa kada a turbuɗe mutum da dare hatta yi sallah alaihi, sai an yi mai sallah. Ba hana yayi a turbuɗe da dare ba, amma a turbuɗe shi babu sallah shi ya hana. Kun gane ko? Illa an yultara insanu ila zalika, sai in ya zan kana da wani mutum, kana mutum guda ne, wato lalura ta samu gare shi, wannan ya mutu yana ganin kamin safiya ta yi wani abu ya same shi, wata lalura ta same shi, nan yana iya yin kauri ya turbuɗe shi. Wannan ya nuna Ashe mutum guda ba zai sallar janaza ba sai an sami karanci uku, kamar yadda wasu sun kace. Wasu sun kace sai an samu safu uku, kamar yadda yana nan ta za mu yi magana akai. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama idza kafana ahadukum, in ɗayan ku ya sa ɗan uwansa likafani, falyuhsin kafanahu, to shi kyautata likafaninsa. Kun gane? To sai al-isra'u bil janaza, gaugawa zai ɗauka.
In aka shiga sallan za a daɗe ana sallan ne. Sallolin yawa ne dai.
To ku bari mu fara sallah rana wata in Allah kai mu, yadda za a yi sallah nan gaba mu taru mu ji kamin a yi. Kun san mutum in abin nan, in an haifi mutum me ake masa? Ana yi masa kiran sallah ga kunnen dama, sannan a yi mai iqama ga kunnen hagu, sannan a yi jiran sallah. Tun muna nan kenan ana jiran sallah.
Duk muna cikin sahu ne.
Muna nan ciki. Amin, Allah sa mutu da imani. To yau nawa ga wata?
Tara. Gobe Ashura. Ba Ashura ɗin.
Sallah rana wata yau. Allah ya shirye mu. Kun gani kuma bambancin musulunci da abin da ba musulunci ba. Ku diba waɗanda yake kiristoci ko sauran addinai. In ɗan uwanka ya mutu kun shiga cikin lalura, neman kuɗin da za ku sai akwati da kuɗin da za ku yi buki, ga sunan dai abubuwa waɗanda yake abin nan, har ma abin nan bakin ciki sai gwamnati ta taimake su da wannan ɓanna, ta ɗebi kuɗi ta ba su.
Ala ko nan jihar mu nan bida garin Bida suna yi musulmai kuma.
Jihar Bida suna yi, to Allah sa su gyara. Ba dukansu bari, wanda ya gane zai bari. Nufawa musulmi ne, amma da ba su karatu.
A wacce?
An fara ko? To don me suka? To yanzu sun fara.
A'a, ba tun
A'a, akwai malamai nasu waɗanda sun ka yi shugabanci, ai malamai ne, inda ba malamai ba ne ai ba za a ba su ba. Amma kuma da sun ka wuce sai shaidan ya hana ku karatu.
A'a, suna yi, ana yi har yau.
To Allah ya sa.
Allah ga wata malam. A babin da aka karanta na hana yin kuka.
Eh.
Wanda ya kukan ake azabtarwa ko
Wanda ya kuka shi ake azabtarwa.
To ba wanda aka yi kuka
Ba wanda ake wa kuka ba, mun yi shi rana wata yau.
Ba na nan lokaci.
To wanda ya ce ana wa mamaci kuka, ana mai kuka zai ai mai azaba. Aisha ta ce ba haka ba ne.
To don haka wani
Har ma Umar ibn Khattab ya ce ana wa mutum kuka, shi kuma ana cana mai azaba. Sai Aisha ta ce Umar ibn Khattab ya yi kuskure, ya kuskure ji daga manzon Allah. Ka gane? In ba Yahuda ya mutu ko Kirista ya mutu, ƴan uwa ne na nan na kuka, suna kukan ina za su samu abin nan akwati, ina za su samu kuɗi na fate, ina za su samu kaza, shi kuma yana can ana mai azaba yana kuka.
Akramakallah.
Kun gane? To madalla.
Wannan sai karin bayani kuma akan hadisin nan da yake cewa kullu bid'atun dalala, kullu dalalatin fin nar.
Eh.
To waɗansu suna fasara hadisin da cewa ai ko menene in dai manzon Allah bai yi shi ba to ya zama bid'a ne.
Eh, wato amma akwai abubuwa na mu'amala. Akwai abubuwa na mu'amala. Annabi ya sa tago irin wannan naka?
A'a, bai sa.
Eh?
Bai sa ba.
To ka ɓace kenan?
Ɓata rayuwarsa ne.
Wato abin nan abubuwa na rayuwa matuƙar an sai an faɗi abubuwan da haram cikinsu. An ce kada ka sa alharini, kada ka yi da zinariya, kada ka yi da azurfa. Shi dai an ka ce ma, amma ba ce kada ka yi tago irin wannan ba. Ka gane? Tuwon da kake yi ka sa abin nan magi ko ka sa abin nan. Annabi ya ce magi. Ka gane? Wato abin da a halat to sai a diba abin da an ka haramta shi za ka nisanta. Bayan haka nan sannan wannan da a halat yadda ka sarrafa shi ba a ca kayi laifi.
Kuma an hana ka ci da yawa cikin kai abin nan. To, ai an kare.
Karmakalla.
Eh.
An
Kuma
jama'a na bayani akan babban dalilin da ya sa a riƙa rabuwa da ainihin mata, kamar yadda shi wannan malami ya yi magana. Shi na fahimci yana so a mishi bayani akan abin da wannan shine ka'idan abin da ya cancanta a rabuwa da kansa.
Mata?
Eh, kamar wani suna cikin mata ba tare da sun san.
To, mahaukata ne. Ka zauna da mutum shekara 20 kuna tare, yana ta yi ma abinci, yana share ma gida, yana yi ma kaza, ya haifa ma 'ya'ya, yana ta renon su, yana musu wanka, yana komi, sannan abin nan ka taho kai mai laihi, ka yi mai kishiya, sannan don ya nuna ya fushi, sannan ka ce ka sake shi. Akwai hankali ciki?
Babu.
Eh? Ban ce haram ba ne, amma dai ya nuna kenan shi bai da hankali.
Amma da zai ɗauka ya haƙura da wulaƙanci, ai sai ya kishi a zauna da sai mishi kawai da
Shi kenan ya yi kishiyar a zauna abin nan, radda ta gaji abin nan kaga shi kenan.
Ina nufin a karantar da mu wurin
Akwai rubutacce guda.
Amma mustahabbi ne da yau da gobe ana son mutum shi azumin cikin su.
Amma malam, na ɗauki yau azumin sai na ga gobe ɗaya sai na ɗauka da safe na manta. Azumi na yake.
Kana nan kana yi wannan azumi, shi kuma ya saba ma sauran azumma. Idan mutum ya manta bai yi sahur ba, wa koko bai yi niyya tun abin nan kamin alhijiri, sai bayan alhijiri ya hito ya tuno, to nan yana iya cewa na yi niyya.